Ɗaliban da suke karatu boko ana akalla za su iya kaiwa mutum 250 ko 300. So kuma akwai karatun Islamiyya da yamma wanda su ne nake faɗa maka cewa za su kai mutum 800 ko 750. Akalla yanzu haka muna da sauka a gaban mu bayan sallan nan wanda za su yi saukan sun fi mutum 50. So kaga yanzu akwai ƙalubale da yawa a kanmu.
Gaskiya ba mu da labarin komai, ba mu san abin da ke faruwa ba, ba mu san komai aka ba, tunda da mun san wani abin za mu matsar da wani abin namu.
To lalle su mutane sun nuna ashininsu da jajatawarsu a gare mu, domin da yawan mahallan wasu ma daga cikinsu gidajensu ne, amma kuma saboda ganin ilimin da ake badawa abu ne wanda ya shafi addini, kuma sun ga cewa ba wani bambanci ne yake tsakanin abin da muke da shi da nasu ba. Wannan yasa suka ƙara mana da gurarensu akan cewa faɗaɗa wannan guri domin ya zama an ci gaba da ba da gudunmawa na ilimantar da al'umma.
Eh, lallai dai abin da muke sa rai, insha Allah, in dai wannan aikin da ake yi an gama shi a yau, gobe ma za mu iya ci gaba da karatu, saboda ai gini ne kuma hannu ne ya ginin, kuma hannun da yan Allah yadda shine zai ƙara maidawa. Insha Allah za mu ci gaba da karatu kamar yadda muke yi a baya, insha Allah.